Lokacin sallar magariba yana farawa ne daga lokacin da rana ta faɗi. Menene rana ta faɗi? Ai ranar ba ita ce take, in ka daina ganin ta shine ma'anar faɗuwarta. So da daidai lokacin da za ce ta faɗi maka, wasu kuma lokacin ne ta fito musu ai. Lokacin da kaga ta faɗi maka kai za ku shiga duhu, wani kuma yanzu suna da rana ne. Shikenan, to kai dai yaushe ka daina ganin ta shine ma'anar ghurubu shams. Kana daina ganin ta lokacin magariba ta yi. Kuma ba a ce wai sai ka hau gidan sama ka leƙa ka ga kwata-kwata ba ta nan ba, a'a. In rana ta faɗi kawai ka san rana ta faɗi ai, ka san ba bishiya ce ko gini ya tare ba, an daina ganin ta shikenan an daina. Kuna fahimta ko? Kuma wani abin ban mamaki shine wai sai ina auna ina ce to wai a daidai lokacin da rana take gurub ake ce an daina ganin ta nan, shin wanda ya hau gidan sama shi ma zai iya leƙo ta? Sai na gwada makon da ya gabata nan ina jirgin sama daidai lokacin da rana za ta faɗi, a daidai lokacin da na ga wato lokacin da rana za ta faɗi ƙarfe 7 saura kwata a ƙasa, sai ina sama sai na ga 7 saura kwata kuma sai na ga na daina ganin ranar, duk da cewa a jirgin sama ne. Ashe an yi gurub a ƙasa, a sama ma an yi gurub, duk abin ɗaya ne. Ko ka leƙa ba za ka ga komi ba, kar ma ka leƙa. To lokacin sallar magariba wannan shine lokacin muhtarinta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce malam ya ghibi shafaqu, matuƙar shafaqi bai kauce, bai kau ba. To magariba lokacin ta zuwa lokacin da isha za ta shiga ne, ka kuma ba yawa ai. Magariba za ku iya yin ta ƙarfe 7 din daidai idan lokacin ne ya shiga, an jinkirta ta 7:30 nawa, kai dai kar ku kai lokacin sallar isha'i. Shi yasa lokacin da ya fi shine mala'ika Jibrilu yanda ya zo jiya a lokacin farko, yau ma sai sake dawowa a lokacin farko. Don haka ita an fi so a yi ta a farko farkon faduwar rana kawai, ba a so a jinkirta. To amma wanda bai yi sallar magariba ba har isha ta shiga, ya yi laifi? A wannan ba tariku salati ba ne, baya cikin fawailul lil musallina. Sallar magariba kamar yadda na faɗa ranar, ku tsaya ku sake ji, ta fi kowace sallah yawan lokaci. Babu sallar da ta kai magariba faɗi. Akasin abin da mutane da yawa suka ɗauka cewa magariba ta fi, ai yanzu isha za ta shiga. A'a, isha ta shiga an fara lalurin magariba kenan. Don haka magariba ta shiga ƙarfe 7 ko 7 saura, sai isha ta shiga ƙarfe 8. To yanzu magariba ta tashi daga alwaktul muhtar ta koma alwaktul daruri, ita isha ta fara. Haka za su ci gaba, isha za ta goyo magariba, ba za ta sake ta ba sai dai su faɗi tare lokacin asuba. Shi yasa a misalin da na faɗa na ɗazun nan, idan tafiya ta kai ku har ƙarfe 4 dare ba ku tsaya kun yi sallar magariba da isha ba, idan sai ƙarfe 5 ne alfijir ya keto, ba ku yi laifi ba. Kun gane maganar? Idan aka kai ƙarfe 4 dare ba a yi magariba ba, ballantana isha, ba a kai lokacin da an saba wa Allah an shiga cikin fawailul lil musallina ba. Ku yi hakan saboda dalilin wani abu da ya sa kuka yi hakan, ya halatta amma bai kamata ba. Shikenan, kun gane karatun ko? Madalla. Fa'ida ta gaba ita ce tsakanin magariba da isha, malamai suna auna kowace sallah a duk yanda zamani ya canza, akwai mafi ƙarancin mintuna ko awoyi da zai zama tsakanin wannan sallah zuwa wancan. Galibin da mutane suka fi yin kuskure shine bambanci tsakanin azahar da la'asar, sai kuma bambanci tsakanin magariba da isha. Mutane suna gaggawa wa la'asar. Zai wahala mutum ya sallar azahar kafin zawali, amma akan iya sallar la'asar lokacin da tsayin inuwar abu bai kai daidai da shi ba, saboda mutane ba su iya auna wannan abun ba yadda na yi bayani. In ko aka da irin wannan kuskure, to masallacinku gara muku a ce ba kwa shiga la'asar sai ƙarfe 5:30, sama da a ce kun shiga ƙarfe 4 saura minti 1, kuma ƙarfe 4 ne lokacin zai shiga. Saboda wannan ƙarfe 4 saura minti 1 da kuka shiga babu sallar, ku kuma in kuka jinkirta kuka yi ƙarfe 5:30 ba ku yi laifin komi ba. Kuna fahimta da kyau? Don Allah mutane su riƙa yin haƙuri wa lokacin sallah.
Shi yasa yana ɗaya daga cikin dalilan da zai sa ka ƙi yin sallah a masallaci ko ka ƙi bin liman idan baya kula da lokaci. Na sha gaya muku, in zan bi liman ba ruwana da ɗan aƙidar wane ne shi ɗan, in dai shi musulmi ne zan bi shi sallah. Amma idan bai iya karatun Fatiha ba, ko baya nitsuwa a cikin sallah, ko baya kula da lokaci, to nan ba zan bi shi sallah ba, ko limamin ina ne. Kuna fahimta da kyau? Ba ruwana da in zan bi ka sallah sai na leƙa na ga ya tsayin gemunka, yaya wane ne ka, duk ba ruwana da wannan. In kana bid'a, bid'ar ka ta shafe ka ne kai kadai. Amma ni ba zan yarda ka ja ni sallah ka je a je a zube rigib lokaci bai yi ba. Duk gaggawar ku in za ku yi sallah, in ina jin kunyar ku sai dai in bi ku da niyyar nafila, na san lokaci bai yi ba, daga baya in tashi in yi sallata. Amma ba zan yarda da sallah lokaci ba ta yi ba, lokaci bai yi ba. Haka kuma wanda yake yin sallah bai iya karatun Fatiha ba, yana ɓata karatun Fatiha. Ba wai bai iya tajwidi ba fa, tajwidi ba wajibi ba ne a cikin sallah, amma bai iya karatun Fatiha ba. Kowa san me ma'anar iya karatun Fatiha, wanda ma ba zan bi shi sallah ba, ko na bi shi kuma ina jin kunyarsa, daga baya zan sake ta. Sannan na uku shine wanda yake dungushe a sallah. Daga cikin irin waɗannan akwai wanda in ana karatu a asirce zaka gane akwai bambanci da in yana karatu a bayyane. In ya zo karatu a bayyane zai rangada muku karatu da yake ya san kuna jinsa. In an yi sallar magariba ya ta jan ku, amma yana miƙewa raka ta uku sai ka rasa ina fatiyan take, ba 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 har ya gama. Shi me yasa ba zai yi wa Allah kira'a irin wanda ya muku ku ba? Shi zai muku kira'a, amma in ya zo yi wa Allah ba zai masa ba. Inda a ce inda mutane suke nutsuwa a karatu a bayyane haka suke a asirce, da nutsuwar mutane a cikin sallah ta fi haka. Amma wani sallar azahar ma wallahi raka'a ta farkon nan sai ka rasa ya makaranta Fatiha, fa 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 har ya gama. To duk wanda na yi kiyasi na gane ni karatun Fatiha ta ban gama ba, kai kuma kai ruku'u, to na tabbatar kai ma baka gama ba. Haka in ka ga ina bin ka, to na gane cewa ta yiwu ka gama, amma ni dole zaka ga na yi latti, kowa ya ruku'u ni na tsaya don ni sai na gama. To in na ga tsayin mu yayi nisa ta yanda kafin in je ruku'u har ka taso, a'a to ko in yanke ko kuma in bi ka kawai daga baya a raina na san da cewa wannan sallar ba ta yi ba, daga baya in yi mai kyau. Wallahi sallar nan tana da tsada, ba mu da wani jari da za mu je lahira da shi sama da ita. Yaushe za ka bari wanda yake maka wasa da jari ka ci gaba da harka da shi? Ai dole ku raba gari kawai. Wanda ke wasa da riba dama dama, amma yana maka wasa da jari uwar kuɗi. A'a, Allah ya kyauta.